Assalamu alaikum, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na uku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Baƙin Aljani, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. In mai sauraro bai manta ba, a jiya a cikin shirin namu mun tsaya ne a wajen da Hajiya take ce musu ku je ku kimtsa sai ku ci abinci mu yi magana a tsanake. Kowa ya wuce da abin da yake sakawa a cikin ransa, musamman Barista Salman da abin ya fi damun shi. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya ga kaman Kausar bata yi farin ciki da ganin shi ba, ko dan ya aure ta ne? Oho. Kai tsaye ya faɗa toilet ya yi wanka, ya shirya cikin wasu ƙananan kaya wanda suka yi mishi kyau, sai ƙamshin turare yake yi. Ga gilas ɗin da ya saka a idon shi wanda ya ƙara mai kyau. Ita kam Kausar a lokacin da ta shiga ɗakinta wani irin yanayi ta shiga tare da jin tsoron Barista Salman. Zama ta yi a ɗakinta bayan ta sa ma ƙofar ta ki don ba ta son fita balle ta haɗu da Salman ko kuma wani ya shigo mata. Ta rasa dalilin hakan. Ashraf da Barista Salman suna zaune suna cin abinci, sai ga Hajiya nan ta zo, ita ma ta zauna. Barista ya ce mata ya jikin? Ta ce da sauƙi alhamdulillah. Ya ɗan kalle ta ya ce, Hajiya, wannan ciyan na bakin ki fa. Hajiya ta yi ɗan shiru kamar ba za ta yi magana ba. Can dai ta ce, Barista, akwai matsala. Ashraf da ke cin abinci ya ce, Momi, wai me ke faruwa ne? Ɗazu na ji security suna wani magana akan Kausar, da na ƙaraso wajensu sai kuma suka canza maganan. Dan Hajiya ta fara faɗa musu abin da ke faruwa. Bata ɓoye musu komai ba, dukansu sun shiga cikin damuwa, ba wanda ya iya furta ko da kalma ɗaya ne a cikinsu. Can dai Ashraf ya ce, Momi, ko dai bakin aljani ne ya aure ta, sai ya sa duk mazan da ta aura suke mutuwa. Momi ita ma kanta ta shiga ruɗani, ta ce, anya Ashraf, ni dai na rasa gane miye matsalan. Sai a sannan barista ya iya magana ya ce, Hajiya, kina ganin matsalan ba da ka kwakwalwarta yake ba? Bata taɓa irin wannan abun ba sai jiya. Ina ga mu kai ta asibiti a duba ta. Hajiya ta ɗan yi shiru can ta ce shikenan. Hakan yayi, suka ci gaba da cin abincinsu. Jin Kausar suka yi tana ihu, da sauri suka nufi ɗakin, amma ƙofar ta a rufe. Jin ƙaran ihun nata yayi yawa yasa Ashraf ya buga ƙofar da ƙarfi ya buɗe. Bayan ƙofar ta buɗe suka shiga, amma abun mamaki sai suka ganta tana bacci. Kallon juna suka yi cikin mamaki. Bayan yanzu suka gama jinta tana ihu, amma kuma gashi sun ganta tana bacci. Hajiya dai a tsorace take. Ashraf ne ya yi ƙoƙarin ƙarasa wajenta da wajen da take kwance domin ya tabbatar ko baccin take yi. Hannun shi yasa ya taɓa ta, aiko kamar jira take ta shaƙe mai wuya. Kausar ɗin ta fara dariya kamar mai hauka. Barista ya matsa kusa da Kausar ɗin domin ya taimaki Ashraf, ya kasa ƙwace shi sai da ta gaji don kanta ta sake shi. Ashraf sai mai da numfashi yake, idon shi yayi ja don azaba. Ita ko Kausar ɗin bayan ta saki Ashraf bacci ya ɗauke ta. Haka dukan suka fito daga ɗakin. Ashraf da ƙyar yake tafiya, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Barista ya ce ma Hajiya, wannan wani irin ciwo ne haka? Ko dai gaskiya Ashraf ne da ya ce bakin aljani ne ya shige ta? Hajiya ta ce, ni ma abin da nake ta tunani kenan. Ashraf ya ce, Momi, akwai wani mai ba da magani na yan bori, kanwar abokina ta taɓa samun irin wannan lalurar, shi ya bata magani ta warke. Yadda Ashraf yake magana alamar har yanzu yana jin zafin shakar da ta yi mishi. Hajiya ta ce, to ka kira shi sai ya zo ya duba ta. Dan take Ashraf ya doka ma abokin nashi kira, bugu ɗaya ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya mai bayanin dalilin kiran nashi, ya ce bari ya turo mishi namba ɗin mutumin. Ya yi mishi godiya, ko minti ɗaya ba a yi ba ya turo mai namba ɗin. Nan take ya kira mutumin ya ɗauka, suka gaisa, ya yi mai bayani. Mutumin ya yi dariya ya ce, ai wannan mai sauƙi ne, gobe da safe zan zo, sai ka turo min adres ɗin gidan. Ashraf ya ce oke, sannan suka yi sallama akan sai ya zo gobe. Yana kashe wayar ya tura ma mutumin adres ɗin. Na Ashraf ya faɗa musu cewa gobe zai zo mutumin, inda Hajiya ta ce to maza a je a rufe ƙofar ta don kar ta fita. Dan Ashraf ya nufi ɗakinta, amma fa a tsorace yake. Ganin ta yayi tana ta bacci, dan ya rufe ƙofar da ki.
Kowa ya nufi ɗakin shi. Washe gari da safe, kamar yadda aka yi alkawari, da mai magani ya zo. Bayan ya yi knocking, security suka tambaya waye, ya ce mai magani ne. Suka buɗe mai gate, suka mai iso har cikin falon gidan. Suka tarar Hajiya da Ashraf. Barista ya fita, akwai wanda suke son ganin shi. Hajiya suka mai sannu da zuwa, aka cika shi da kayan ciye-ciye. Bayan ya gama suka mai bayanin komai, ya yi dariya ya ce, ai kowane irin aljani ne muna maganin shi duk taurin kan shi. Su dai su Hajiya shiru suka yi, amma da duka alama sun ji daɗin maganar ɗan borin domin zai makausar magani. Ya ce, tana ina yarinyar? Hajiya ta ce tana ɗakinta. Dan ya ce a kai shi ɗakinta. Bayan sun shiga suka ganta a zaune tana hawaye. Ya kalli Hajiya da Ashir ya ce su fita su rufe ƙofar ta waje, kar su buɗe har sai ya ba su izini, domin yau zan ƙona aljanin da ke kanta. Don suka amsa da to suka fita. Bayan sun fita, ɗan bori ya matsa kusa da Kausar da niyan ya taɓa ta, yana kalar rawar 'yan bori. Aiko tun kafin ya kai hannun shi kanta, ta shaƙo mai wuya ta ko ina, zuga mai bulala ake yi, yana ta zunduma ihu. Hajiya da Ashraf da ke waje gaba ɗaya sun ruɗe tare da fargaban mai ke faruwa a ciki. Gashi ya ce kar a buɗe ƙofar sai ya ba da izini, kuma su ba ihun Kausar ɗin suke ji ba. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji ci gaban wannan shiri. Mu ji shin wannan ɗan bori ne yake ihun nan ko kuma Kausar ce? Sannan su Hajiya za su buɗe ƙofar don su ga me ke faruwa ko kuma ya abin zai kasance? Duk ku biyo ni a gobe mu ji yadda za ta kaya.